لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci, kuma rana ce da muke yin karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukarwa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan kuma ba a manta ba, muna sura ta 58, wanda sura ta 58 ita ce Suratul Mujadala. Kuma mun fara karatu a cikinta, mun kai ayoyi guda 9, za mu tashi a aya ta 10. A ranar Lahadi da ta gabata mun tattauna matsalolin da suka shafi tattaunawa, meeting. Mun gane cewa meeting in ba ya zama don amfanin al'umma ba, don ci gaban al'umma, don cirewa al'umma matsaloli, domin agazawa al'umma, to babu alheri a cikinsa. Sai ya zama cewa an yi shi ne don bin Allah da tsara dokokin Allah. To a yau za mu ga yadda ake son a tsara al'umma har ya zamana cewa kowane mitin da za ta yi yana da amfani. Allah ya fara da nuna mana duk mitin ɗin da ya zama na tada hankalin wasu ne, to shedan ne yake tsara shi. Innaman najwa.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Innaman najwa min shaitani, lallai mitin kawai daga shaidan nan, daga shaidan ne, wato irin mitin ɗin da yake ba a yi don tattauna taimakon al'umma, don bin Allah, don tsara dokokin Allah ba. Duk mitin ɗin da ya zama an yi shi don cin zarafin wani ko don tada hankalin al'umma ko kawo rashin tsaro a ƙasa ko abin da ya kama da wannan, to daga shaidan ne. Ku lura da kalmar annajuwa, alif da lami da ke cikinta, malamai sun ce ba istigrakiya jinsiya ba ce, a'a, ahadiyya ce.
Wato tana nuna ba kowane mitin ba, a tana nuna irin wancan mitin da aka faɗa a baya wanda yake babu alheri a cikinsa, to daga shaiɗan yake. Kuma yana yi ne liyahzuna allazina amanu, saboda waɗanda suka yi imani su yi baƙin ciki. To amma walaisa bidarrihim shay'an, wannan ɗin ba zai cutar da su da komai ba. Wato menene ba zai cutar da su ba? Shaiɗan ɗin ne ba zai cutar da su ba, ko kwamitin ɗin da aka yi ne ba zai cutar da su ba? Duk ɗaya. Bi ma'ana, in shaiɗan ya tsara wani abu, aka zauna aka yi mitin don a cutar da musulmai, don a cutar da muminai, don a cutar da mutanen kirki, to wannan ba zai iya cutar da su ba illa bi iznillah, sai idan da izinin Allah ne, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ne ya amince. To wannan wace irin amincewa ake nufi? Ana nufin ƙaddarar Allah, sai Allah ya ƙaddara sannan abin zai faru, bi ma'ana da iliminsa ya san haka, sannan kuma ya yadda wannan abin ya faru, ya zartar da cewa wannan abin zai faru, sannan kuma ya ƙaddara shi, ya halicce shi, hakan ya faru. Wannan cewa abu baya faruwa sai da izinin Allah, to baya hana mumini ya yi aikin da ya kamata. Shi yasa ma ya ce wa alallahi falyatawakkalil mu'minuna, waɗanda suka yi imani to su dogara ga Allah. Waɗanda suka yi imani to su dogara ga Allah. Dogaro ga Allah wani abu ne wanda yake yana da wahalan gaske. Za ka ga kamar tawakkali abu ne mai sauƙin fahimta. Yana da gaɓa biyu. Gaɓa ta ɗaya shine ƙin yin tawakkalin kwata-kwata. Duk lokacin da ka dogara akan wani abu da ba Allah ba, ka yadda wayanka zai fishe ka, iliminka zai baka mafita, ƙoƙarinka zai sama maka, maganin da ka sha zai warkar da kai, abu kaza da kai zai maka kaza, ba Allah ba, to ka bar tawakkali. To akwai kuma shishigi a tawakkali, shine ka ƙi yin abin da Allah ya ƙaddara mutane suna yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka hankali don ka yi amfani da shi. Duk lokacin da ka tsaya ka ce kana jiran Allah ya maka tunani, to wannan ba tawakkali ba ne, shishigi ne ma Allah. Allah ya baka ƙafa, duk lokacin da ka ƙi tafiya ka ce kana jiran Allah ya kai ka waje kaza, to wannan shishigi ne ba tawakkali ba. Allah ya baka hannu, duk lokacin da ka ce kana jira Allah ya ɗauka ya ajiye maka, to wannan shishigi ne ba tawakkali ba. Kuma mutane da dama in baka same su a waccan gaba ta sakaci ma tawakkali ba, to za ka same su a wannan gaba ta shishigi ma tawakkali. Ka ɗauki mutanen da suka ƙiyadda da ikon Allah ne yasa suke samun abin da suke samu, suke ɗaukawa wayansu ne da hikimarsu ce da ƙwazonsu ne yasa suka samu abin duniya, iliminsu ne ya ba su. Kai da baka samu ba, rashin ƙoƙarinka ne, rashin iliminka ne. Kaga wannan an shiga waccan gaba ta sakaci a tawakkali. To kuma ka ɗauki mutanen da suke zaunawa ba sa yin abin da ya kamata. Mutum yana gani damuna za ta faɗi, wasu su je su share gona su yi shuka, shi ya ƙi.
Kuma ya ce bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Yana gani wasu suna fafutuka a makaranta suna neman certificate, shi kuma ya ce ai abin din rabo ne, in Allah ya zai yi arziki zai yi, ai ga masu kuɗi nan ma da ba su yi makaranta ba. To duk wannan sakaci ne a babin tawakkali, wato shishigi ne ma Allah. To don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya ƙara da cewa:
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Idan ni zan karanta sai in ce fil majlisi, duk da cewa a alƙur'anin ku abin da aka rubuta shine fil majalisi, amma ni a nawa fil majlisi aka rubuta. Ba nan kaɗai ne akwai saɓani a wajen karatu ba tsakanin malaman ƙira'a, akwai wajen tafassahu, ana karantawa tafasahu, abin nan ya zama kaman mufa'ala ce. Wato maganar ana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan an ce ku matsa a wurin zama, idan an karanta fil majalisi a dukkan wuraren zama, in aka ce matsa to matsa. Wato sai ya zama ana maganan dukkan wuraren zama, ko a mota ne ka zo, gashi dai kuɗi za ka biya ko? Sai ga wani shi ma ya zo zai biya kuɗi, amma sai gurin ya zama ya ɗan yi ƙaranci, sai aka ce ɗan matsa mishi ya zauna, to sai ka matsa. Kowace majalisa, duk wurin da mutane ke zama, in an karanta fil majalisi to ana maganan majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sai sauran majalisu su zama abin koyi, su zama suna koyi da majalisar manzo. Amma asalin ayar ta sauka akan majalisar manzo. To amma waɗanda suka ce ta shafi kowace majalisa sun fi ƙwarin dalili. Kowace majalisa ana so kar ka zama mai mugun halin da an ce in an ce matsa ka ce ba za ka matsa ba. Ha? Kuma an jima sai ka gaji da zama a wajen ka tashi. Ba haka ba ne? Abin da zaka, duniyar da zaka batta, menene na rigima a kanta ne kam? Wallahi da za mu fahimci cewa duniyar nan ta ishe mu hatta mana yawa don za mu batta, wallahi da an zauna lafiya. Kaga ana rigima akan wurin zama ko kuma gurin zama mai faɗi, wato gurin da za ka yi gini ka yi gida, ga ana ta rigima. Ko kuma gonaki, a ce ga boundary ɗin gonarka ga ta wani, kuyi ta rigima har da kashe-kashe. Wani lokaci boundary ɗin garuruwa, a ce iya nan ne garinku, a ta rigima. Wani lokaci boundary tsakanin jiha da jiha, ko ƙabila da ƙabila, ko kuma tsakanin ƙasa da ƙasa. In baka gane abin da nake faɗa sosai ba, da ko maganan Falastinu, shekara nawa ana wannan yaƙin? Ha?
Wanda yake da gaje 40? Ai ina ganin ya wuce haka. Ai yaƙin Falastinu ya wuce haka. Idan mun koma gajeren tarihi ne muke maganan shekara 44 bayan hijira, abin nan mafi girma da Falastinu suka yi, suka zo wannan abin nan Isra'ila suka yi hijira daga abin nan Moscow da Babylon, suka zo suka taru a wajen bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta sahale musu. Shine wannan gajeren tarihi ne. In kana so ka koma tarihin mai ɗan nisan zango, sai ka je lokacin Abdulhamid Thani, ƙarshe-ƙarshen daula Usmaniya, wanda daga cikin abin da ya rusa mulkin Abdulhamid Thani ya watsa ma daular Usmaniya shine maganar Falasɗinu. Ita ta wargaza daular Usmaniya. Saboda shi Abdulhamid Sani ya yi ƙoƙarin ya hana Isra'ila yin hijira zuwa Falasɗin. Ina fata ana fahimta. Amma in kana so ka koma asalin tarihin rigiman nan, sai ka ɗauko tun daga lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Na duk duniya ma ba kowa a cikinmu nan, duk wanda yake duniya yanzu baya nan. Domin sai ka dubi yaya aka yi Annabi Ibrahim ya haifi Larabawa da Isra'ilawa. Ba rigimar da ake da Isra'ilawa da Larabawa ba ce, ko ba ita ba ce ne kam? To wane ne kakan Larabawa gaba ɗaya? Ismail alaihi salam, ba ɗan Annabi Ibrahim ba ne? Wane ne kakan su Isra'ila? Annabi Yaqubu, ba ɗan Annabi Ibrahim ba ne? Ashe sai ka san a ina Ibrahimu ya yi rayuwa, sannan ka san a ina Yaqubu ya yi rayuwa. Shine wanda ma in an ce Isra'il sunan shi ne Yaqubu. A ina ya yi rayuwa? Sannan sai ka san wannan Masjidul Aqsa waye gina shi, so nawa aka rusa shi, so nawa aka sake gina shi. Sai ka sanya aka yi Isra'ila suka bar wajen, kuma ya aka yi suka yi claiming ɗin wajen. Sannan sai ka san suwaye Amalika, ya aka yi suka zo wajen. Duniya ta ƙare. Idan kai musulmi ne, ka je ka bincika, ka nemi ma'anan Almalhamatul Kubra. In kai Kirista ne, ka je ka bincika abin da ake kira Harmajiddun, yana nan a cikin Bible. In kuma kai Jew ne, ka duba Armageddon. Duka an yi maganan wannan yaƙi zuwa ƙarshensa. Mutane wato ba su san abin da suke magana a kai ba, suna magana ne akan kawai rigimar da ake yi ta yau ko ta shekaran jiya, ba sa tsayawa su san abin. Shi ya sa ma ka ga yanzu da yake mu musulmai a arewacin Najeriya, duk sati sai mun zo da wata rigima sabuwa. In an fara waccan an dan kwanta, to gobe kuma sai a zo da wata. Yanzu ana magana ne kuma wai akan wasu sun je taro a Iran, da Shi'a da Sunna sun je taro akan Palestine. To me wannan? Mu dinga yin haƙuri da junanmu, mu dinga tsayawa muna bincike, mu duba yanda duniyan nan take tafiya. Ko ka ƙi ko ka so, rigimar Falastinu tana haɗe da siyasar duniya, kuma tana haɗe da harkar addini. Yanzu me maganar da ake ciki? Yanzu ana roƙon Isra'ila ne fa ta yadda za a iya kafa ƙasar Falastinu. Magana fa da ake ciki kenan. Wai ana roƙonsu su yadda za a iya kafa ƙasar Falastinu.
Eh, shine yanzu ai Isra'ila ita ta riga ta kafu kawai. Isra'ila ƙasa ce a tsarin duniya, amma Falastinu har yanzu ba a yadda ƙasa ba ce. To yanzu a yadda wai za a kafa ƙasar Falastinu, shine Isra'ila ta ce ba ta yadda ba, ba ta yadda a kafa ƙasar Falastinu ba. Sannan in ma za ta yadda ɗin, in ma za ta yadda, ina gaya maka taron da aka yi da Biden da wannan fa da shugaban da Netanyahu, da Biden da Netanyahu, taron da suka yi kwanan nan, jiya jiyan nan, cewa idan ma Isra'ila za ta yadda, to sai dai tsaron Falasɗinawan yana hannunta. To ana wannan yanayi, majoritin mutanen Falasɗinawan nan musulmai ne, kuma a cikinsu akwai abin nan Kiristoci. A Falasɗinu ɗin akwai Kiristoci, sannan akwai Shi'a, akwai Sunna, duk ana kashe su. To yanzu don Allah laifi ne a taru a zauna tsakanin musulman Shi'a da musulman Sunna su nemi yaya za a yi a daina kashe-kashen nan? Don Allah laifi ne wannan? To wasu suna tsoron ai in an yi haka duk 'yan Izala za su zama 'yan Shi'a. Au, kaji wasan yara, wai 'yan Izala za su zama 'yan Shi'a. To wato gara ai ta kashe mutane a duniya a zauna Izala da Shi'a ko da za a ƙare. Muna kira ga mutane a dinga yin haƙuri, a zauna lafiya. Ko da yake wani babban tashin hankalinsa shine a ce a zauna lafiya. To ala ayyati halin dai abin da muke faɗa a nan shine duniyan nan ta ishe mu. Kowa zai iya zama tunda za a mutu. Me na rigima a kan wurin zama? Yanzu idan ka lura wuraren da ɗan adam yake zaune a ciki a duniya yake nomawa da wuraren da baya zaune a ciki baya nomawa, yaya ratio ɗinsu yake? Shin babu wuri mai yawa wanda ɗan adam baya zaune a ciki kuma baya nomawa? Kaga kusan shi ya fi yawa. To ashe duniyar ta ishe mu kenan in haka ne. To me yasa za mu zo mu ta kashe kanmu akan wurin zama? Ba daidai ba ne. Ya kamata a zauna lafiya, a yi haƙuri da juna. Idan an ce ku matsa a waje, to ku matsa. Wai za ƙilan shuzu, in kuma aka ce ku tashi daga nan ku koma can. Ha? Idan aka ce ku tashi daga nan ku koma can, fanshizu, to ku tashi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum, to Allah zai ɗaga darajar waɗanda suka yi imani daga cikinku. Wallazina utul ilma darajat, waɗanda kuma aka ba su ilimi su ma za a ɗaga su, amma su a ba su wasu darajat, wasu makamai da yawa. Nan sai yana nuna kenan waɗanda suke da imani su ne waɗanda in an ce matsa za su matsa, in an ce tashi za su tashi, ba sa rigima, musamman kuma masu ilimi. Mai ilimi kamata ya ya dinga ƙoƙarin jan hankalin mutane zuwa a yi haƙuri da juna, a zauna lafiya, zuwa a daina kashe mutane, zuwa a yafe. Wannan magana da kuke gani ta magana Falastinu, magana ce wacce take, na gaya maka cewa magana ce ta tashin duniya, ba za a daina ta ba wallahi, sai in wani ikon Allah daban. To ai addu'a tana da amfani, amma tana da iyaka, domin roƙo ne ba ƙwace ba ne. Ba dole, ba wa Allah dole, kuma Allah ne ya tsara za a yi. Shi ya sa na baka references a kowane addinan nan, kai hatta cikin Bahai in ka shiga za ka samu maganar rikicin nan Palestine, cewa me ma'anan Armageddon ne, Hebrew word ne. Me ma'anarsa? End of time ne, ƙarshen duniya. Yana nan suna karantawa suna ji. Sannan gashi nan Almalhamatul Kubra a cikin hadisi. Abu ne wanda yake da wuyan a ƙare. A to yanda ake rikicin, kai kaga alamun za a ƙare shi haka? Bari baka reference na wani littafi ma na kwana-kwanan nan da aka rubuta. Ka je ka karanta The Everlasting Hatred. Wani ba Amerika ne ya rubuta, da yake nuna ba zai yiwu a zauna lafiyan ba. A kowane ɓangare akwai fitinannun, akwai masu neman tashin hankali waɗanda ba sa son a zauna lafiya. Sannan akwai a kowane ɓangare akwai irinmu da suke cewa a yi haƙuri a zauna lafiya. To amma mutane ba sa son a yi maganan zaman lafiyan, kaɗan ne suke son a yi maganan zaman lafiya, musamman in ka shigo cikin addini. Mutane sun fi so a yi amfani da addini a yi tashin hankali, ko kuma a yi amfani da siyasa a yi tashin hankali. Ka ɗauki misalin abin da ya faru a Lafiyan Bare-Bari. Yanzu mutum nawa aka kama? Ba kama mutane da dama ba? A kan me? A kan zaɓe. Kotu ta yanke hukunci, wasu sun fito sun yi zanga-zanga, an kama su an kulle su. Yanzu idan ka je cikin gidan yarin nan ka duba waɗanda aka kai gidan yarin nan, ɗaruruwan mutane. In ka je dubawa, suwa za ka samu a wajen? Talakawa waɗanda ba su da abincin sati ɗaya, an je an kulle ka. Mashin ɗin da kake ɗan amfani da shi an ƙwace an kulle shi shi ma. Yanzu in kana da mata, kwana 3 abincinta ya ƙare. An shiga bala'i ko ba a shiga ba? To shi yasa kullum muke cewa a daina maganan tashin hankali, a zauna a yi maganar zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka sai ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana da ƙwarewar ba da labarin abin da kuke aikatawa, ya sani, zai yi hukunci a kai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza najaytumur rasula, idan za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, to ku gabatar da sadaka a gabanin ganawar taku. Kafin ka gana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a privacy, wato a abin nan a kaɗai, a keɓance, private abin nan meeting da kai da manzon Allah, to ka ba da wani abu. Wannan ayar an ce da ta sauka ba wanda ya aiki da ita sai sahabi ɗaya. Duk cikin sahabbai mutum ɗaya ne ya yi aiki da ita, sai aka soke. Shine aka ce shi kaɗai ya yi, ba kuma wanda zai sake yi. Shine Aliyu ɗan Abi Talibin karramallahu wajahahu. Shine yana da dinaransa, sai ya canja aka bashi dirhami 10, a dirhami 20. Sai ya ɗauka, ya ɗauki dirhami ya je ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ina son ganawa da kai. Tunda ayat ta ce in za ku gana da manzon Allah ku ba da sadaka. Malamai sun ce meye hikimar haka? A ce in za ka gana da manzon Allah ka ware shi daga cikin mutane ka yi magana da shi sai ka ba da wani abu. Malamai suka ce abin da ya faru shine mutane sun yi yawa akan son haka, har Har abin ya zamana cewa masu matsayi a cikin al'umma suna amfani da wannan don nuna isa, su kuma talakawa suna rena kansu, suna kasa yi, suna so su gan shi sai su dinga ganin to ko na isa. Wannan kuma yana ganin yana da kuɗi, yana so a gane cewa ya kai, sai ya shigo ya ce yana son ganin manzo Allah, sai su ware shi. Kuma manzo Allah kowane ne ya zo wajen shi zai iya yadda da shi, shi bai da bambanci, baya rena kowa. Wata rana yana zaune a cikin jama'a, sai wata mace ta zo. Ita wannan mata tana da matsala ma a kwakwalwarta, matashiya ce haka irin masu rashin nutsuwa ɗin nan. Kawai sai ta zo ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi sallama, ina son ganinka, kuma ta kama hannun shi, sai tashi ya bi ta. Ta je kuma ta tsaya, ba abin da za ta ce mishi. Ta ce to shikenan, in kin gama in koma. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama shi kowa na iya ganin shi. To amma tunda abin ya kai ga yayi yawa, sai aka sa doka, sai aka ce duk wanda zai gan shi ya bayar da sadaka. To sai aka rage kaifin abin. Na'am, alaikum salam. A'a, wannan ba nashi ba ne ai, ba nashi ba ne, ba shi zai ci ba. Za a yi amfani da ita ne wajen gina al'umma. Ai ana kawo sadaka gaban shi, da zakka da sadaka da me duk ana kawowa gaban shi, amma shi ya ɗauka ya yi amfani da shi ba, ya wuce nan. Tsarkinsa ya wuce ya ci sadaka, saboda sadaka ƙazanta ce. Sadaka ƙazanta ce. Wata rana jikansa Hassan yana zaune a kan cinyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka kawo sadakar dabino. Abinka da yaro, sai yayi wuf ya sa hannu ya ɗauka, sai ku ya sa a baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai wuf ya riƙe makogoron, sai ya ce ak ak ak, sai da ya fito da shi, sai ce wannan sadaka ba ta halatta ga iyalan gidan Annabi Muhammad. Saboda me? Saboda sadaka ƙazanta ce. Na'am. A'a, kai daga dukiyarka ne ka wanke dukiyarka, ka ɗebo datti daga ciki ka bani, ai shine sadaka. Dattin da ke cikin dukiyarka ka ɗauko ka bani, ai shine sadaka. Na? A'a, ba a ce haramun ba, an ce kaza datti ba dukkan datti ne haramun ba. Yanzu jikinka ba gashi na akwai datti ba, kuma ka yi sallah. In ba datti a cikinka, ya za ka yi wanka? A'a, me yasa za ka sake yi? Kaga goban nan ka yadda akwai datti ne yasa za ka yi wanka. Ka fahimta? An gane da kyau? Rigarka kana wankewa ne saboda akwai datti a jiki. An gane da kyau? Kuma ba za ka ce lokacin da ka zo yin sallan nan akwai haram a jikinka ba za ka yi sallah ba. Wani ya yi magana ko? Na'am. Sarakunan yanka, Allah ya ƙara musu daraja. Eh, ba laifi ba ne, ai kai ka kai kanka. Su kuma suna da daman su sa wa kansu tsari, amma su kwata shi ne ba daidai ba. Ai kana zuwa wurare a ce sai ka cika fom, wani waje a ce sai ka sai fom, ko? Duk wannan ba laifi ba ne, tsari ne. Zama babu tsari shine matsala.
So amma wannan yana ɗaya daga cikin corruption.
A'a, ba corruption ba ne.
Yanzu zan ga wani sai na yi bribe.
A'a, bribe kuma daban.
Ai wannan bribe.
A'a, ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri da Allah. Ka je ka dinga magana akan ilimi, ka san abu kafin ka yi magana akan shi. Bribe daban.
Bribe sai ka je ganin mutumin da ka je karɓan aikin da ake biyan mutum a kai ya maka, sai ya ce sai ka biya shi. Kuma bribe a ɓoye ake karɓan shi, ba a ba da receipt akan bribe, ba a ba da shi a fili. Ina fata ana fahimta. Idan suna da aiki, official aiki da aka sa su ana biyan su, in suka karɓi wani abu a kai, to ya zama bribe. Amma idan kai ne ka zo ganin su suka ce ba za su ganka ba sai ka biya su, in ba su da albashi da ake biyan su, to ba bribe ba ne. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mun dace. To mu dawo kan maganan cin sadaka. Kun gani, daga cikin abubuwan da za su nuna maka cewa ba ma kan tsari, akwai maganan bara. Akwai maganar bara. Ka je masallatai da dama za ka ga cewa ana cewa assalamu alaikum, za ka ji wani ya tashi ya fara magana, wai a bashi sadaka. Wasu sun zo masubukai ne, sai ya ɗau hankalinsu. Wani yana so ya yi azkar da ake yi bayan sallah. Na farko tukun shi ya saki wannan azkar ɗin ba zai yi ba, kuma yana so ya hana wasu su yi. Amma sai ku yi tambaya, me alaƙar bara da masallaci ne kam? Suna da alaƙa? Haramun ne bara a masallaci, haramun ne tasawul. Annabi ya hana yin bara a masallaci. Kuma ka je ƙasashen duniya da dama za ka ga babu wannan alaƙar, sai ka zo irin Najeriya sai ka ga wai ai a masallaci dole ne sai an yi bara. Gani ake yana da alaƙa. Don haka ba ka ɗaukan cewa muna tafiya daidai akan wannan. Kamata ya a ce an tsara, na sha faɗa, a tsara cewa akwai aiki ne a masallacin, duk wanda ya tashi zai yi bara a dakatar da shi, ya dakata. In yana da magana ya yi haƙuri ya ga ladan ko ya ga shugaban walfaya ko kaza da kaza. Idan abin da yake nema ɗin nan ya kai al'umma ta masa, to shikenan sai a yi masa gwargwadon hali. Amma mutane ya zama bara ita ce sana'armu, duk da wahalar nan da ake ciki, abin sai a hankali. Domin kun san za a buɗe wani sabon face fa a Najeriya kwanan nan, ƙwarai da gaske. Za a buɗe wani sabon shafi ne a ƙasar nan in muka yi wasa. Domin dai kaga tsadar rayuwa da kashe-kashe sun ƙaru. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko? To sai ka dawo ka dubi, gashi nan ana ɗauke masana'antun gwamnati, ma'aikatun gwamnati daga Abuja ana kai su wani waje. Ina jin akwai NAN A FAAN ko Federal Airport Authority of Nigeria, an ɗauke ta zuwa Lagos.
FAAN.
Akwai CBN, wasu ma'aikatu, wasu ɓangarori daga cikin CBN an ɗauke su zuwa Lagos. To sannan ana raɗe raɗin akwai yiwuwar wasu abin nan, wasu embassies, jakadun ƙasashen waje, akwai yiwuwar nan gaba in ba a daina hatsarin nan da ake yi na kidnapping da kashe-kashe a Abuja ba, su ce za su tashi su koma Lagos. Kai, ana ma tunanin in aka yi wasa fa har shugaban ƙasan yana iya komawa Lagos.
Tunda ba tsaro Abuja.
Tunda ba tsaro a Abuja. Da haka kaga kenan ashe ya kamata a yi ƙoƙari a tuna manufar Abujan nan. Manufar Abujan nan fa ba wai ta arewaci ba ce, Manufa ce ta ƙasa a kawo headquarter ƙasa inda zai zama tsakiyar ƙasa, domin kowane ɓangare na ƙasa su yi sauƙin zuwa wajen. Sannan kuma ga yanayin wedar wajen, ga faɗin waje da sauransu. To don haka yanzu matakin nan da ake nema a ɗauka, ya kamata a dawo a sake yin nazari a kai. Da haka aka ɗauke abin nan daga arewa, Port Authority, aka koma da ita Lagos. To kaga akwai bukatan a dawo a sake duba fasalin ƙasar nan gaskiya. In ba haka ba, matsalan nan fa tun tana ƙarama muke magana, kashe-kashen nan zai haifar mana da ɗa mara ido, kuma gashi nan ya fara haifarwa. Tun tsadar rayuwar nan tana ƙarama muke magana, tsadar rayuwar nan za ta haifar mana da ɗa mara ido, ga ta nan ta fara haifarwa. To yanzu me ya rage? Mu dawo mu fara tunanin ya za mu yi mu gyara kawunanmu. Hanyar gyara kawunanmu shine mu dawo mu bayyana wa kanmu gaskiyar ciwuwukan da suke cikinmu. Ya za mu yi mu magance talaucin da ke cikinmu? Ya za mu yi mu kwashe mabaratan da suke kan titi a cikinmu? Ya za mu yi mu sama wa matasanmu aiki? In Allah yadda, akwai wani program da zan je Kaduna kwanan nan mu yi unveiling ɗin shi. Za mu fara da mashin wannan na goyi guda 30. Za mu raba wa matasa mashin guda 30. Ba kyauta ba, ba kyauta ba. Sustainable program muke so mu yi. Mun riga mun sai office a Kaduna, za mu fara da Kaduna. Sannan za mu sa ma'aikata ne a ciki. In aka ba wa mutum 30, muna so kafin a ce an shekara 2, to ya zamana cewa mun sai kaman keke napep 100 kaza, mun bayar a nan jihar, mun bayar a can jihar, mun bayar a can. Manufar ita ce mu koya wa mutanenmu yadda za su yi ƙwazo na nema, kuma mu sauƙaƙa musu. Idan aka baka, ba wai za a baka ne a irin hire purchase ba, a'a, za a ɗan rage maka wani abu. Maimakon ka biya haya, to ka biya an rage maka ɗan wani ragi da ba wai zai sa kuma a kasa saya ba. Amma ga ka'idar da za ka dinga biya duk sati. Akwai form da za ka cika, akwai guarantors. Sunan program ɗin Muna Tare Empowerment Program, wanda yake yayin an yi nisa gaskiya a kai, don ofis ɗin ma saya muka yi, ba haya muka kama ba. Yawwa, kuma muna yi ne don taimakawa ƙasar nan, don a samu aikin yi, a samu zaman lafiya a ƙasa. Ba kuma matsala ce ta addini da za mu ce za mu ba wa musulmai kaɗai ba. A'a, duk mutum, duk ɗan Najeriya za a taimaka masa, domin matsala ce ta mutuntaka. Idan kai empowering ɗin mutum, ka ba wa mutum sana'a, to ka taimaki mutum, shi kuma zai yi rayuwa irin ta mutane. To wataƙila ma idan zai bi Allah a nan zai fi sauƙi. Ka ce mar ya bi Allah zai fi sauƙi, amma idan ka bar shi cikin talauci, to wallahi yana iya saɓawa Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am. Yana da kyau a yi ƙoƙarin faɗaɗawa ko ina, kuma kowa ya yi abin da zai iya yi. Gwamnati ta yi abin da ya kamata. Akwai programs waɗanda gwamnatin baya suka yi wanda ya yi tasiri.
Yanzu menene sunan mashin mai kafa ukun nan? Keke me? Me NAPEP? Na me NAPEP din? Sunan program ne wanda gwamnatin tarayya ta yi. Aka ɗauki wani aka bashi, shi kuma ya yi ƙoƙari ya kawo haɗaka da kamfanin Indiya masu yin wannan keken, ya shigo da kekunan ƙasan nan. Dalilin da ya sa aka sa wa sunan keken keke NAPEP kenan. Me yasa ba za a nemi irin wannan programs ɗin, waɗanda suka kawo irin wannan program ɗin suka ci nasara, ba za a neme su su ba da shawaran yadda za a yi wani abin da ya kama da wannan ba? Wani abu da baka sani ba shine ba zai yi ka iya hana going da keke NAPEP a ƙasan nan ba, ba zai yiwu ba saboda baƙin talauci da ake ciki. In ka kore su a nan, za ka gan su a can. In ka kore su a nan, za ka gan su a can. Amma idan ka tsara abin, sai ya zama sana'a wacce take da control. Idan ka je bariki nan na Valley da Magadushi Cantonment, idan ka je wajen za ka ga keke amma masu tsari da mashin masu tsari. Kowa an san shi, duk mai keke an san lambar shi, duk mai mashin an san lambar shi, akwai control. Daka irin haka ya kamata a yi, sai kuma a yi tunanin to me za a yi nan gaba ya maye gurbin wayannan ɗin. Me za a yi daga keke NAPEP a kawar da keke NAPEP a kawo wasu irin motoci ta hanyar da za a dinga ba su rance suna saya, suna biya a hankali, ana sane da su, ana musu rijista, ana ba su dokoki, ana ba su orientation. Sannan ya za a yi wayanda da suke babur su koma keke NAPEP? Tsari ne gwamnati, ba wani abu ba ne gwamnati. Control ake nema. Sauran ƙasashen da suka ci gaba suna controlling ɗin al'ummansu ne. Muna fatan Allah ya sa duk wani shiri da za a yi daga gwamnati ya yi aiki. Sannan misali yanzu daga cikin abubuwan da suke tsadan ban mamaki a ƙasar nan akwai me tsada ta ban mamaki? Eh? A'a, kayan abinci nake so mu duba. Ban ji ba. Ai ba ku faɗi abin da yake tsadar ban mamaki ba. Siga. Eh? Siga yana wata irin tsada ta ban mamaki. Haka ne ko ba haka ba? To barin gaya muku wani abu. Akwai Sugar Development Council a Nigeria. Ha? Akwai Sugar Development Council a Nigeria. To a wata shekara an taɓa tura tawaga da kuɗin gwamnatin Najeriya, aka tura su su je su yi bincike a Brazil da India, yadda ake yi a samar da siga mai yawa a Brazil da India. To ka san abin mamaki? Abin mamaki shine wannan kwamiti da suka je suka bincika, sai suka gano akwai wani irin cluster farming da ake yi a ƙasar India na shuga. Gwamnati za ta kawo 'yan ƙananan machines, 'yan ƙananan injina na tatsa rake, sai a haɗa manoma ɗaya, biyu, uku a basu, sai a basu irin rake su yi su tatse sigan, sai su gwamnati ta saya. A Brazil ma ana da irin wannan. Da aka kawo rahoton sai ya ɓace. Rahoton ɓata ya yi saboda wani yana ganin cewa idan aka yi wannan za a rage masa ƙarfi.
Abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Akwai tsare-tsaren da ga kwaran manja, kwaran manja wannan Malaysia a nan ƙasan ta zo ta karɓi iri, yanzu su suna producing ma duniya manja. Har na ga wani malamin addini yana magana, ya ce abin da ya sa muka kasa muka bar wa Malaysia ta wuce saboda mu mun tsaya a masallatai da coci muna addu'a. Da kamata ya ce mun faɗaɗa noman ƙwarar manjar da muka samu. Dole sai mun tashi fa daga inda muke, musamman 'yan arewa. Arzikin noman da muke da gadara da shi ya koma ya gagara, an hana mu yi. Daka dole mu tashi tsaye fa mu canje tunani. Allah ya sa mu dace. Dole a ce lokaci yayi. Ai ni ma na fi so ku ce lokaci yayi ina irin wannan maganar, saboda gaskiya ce ba a so a ƙasan. Liman, a mana addu'a. Tambaya. To.
Ya ce, malam, menene bambancin sadaka da kyauta? Daga Comrade Aminu Haruna.
To, Malam Comrade Aminu Haruna, mun gode da wannan tambaya. Bambanci tsakanin sadaka da kyauta shine ibada. Ita sadaka ibada ce, amma kyauta mu'amala ce, rayuwa ce. Shi ya sa ma a addinance ya halatta ka ba da kyauta don ka ci riba. Kuma idan baka ci ribar ba, ka ce a baka kayanka. Misali, mutum ne taho daga ƙauye, an naɗa ka perm sec ko minista ko PA wani a wata ma'aikata mai tsoka, Allah ya sa, ko ka ci zaɓe, sai ya taho daga ƙauye, daga karkara, ya zo maka da kuka da doya da ɗayar kaza. Kai daga ganin wannan ba ya kawo ne don ka ci ya samu lada ba, haka ne? Saboda haka idan ya kawo, yana sa ran ne idan za ka tafi, in zai tafi, in ya ma sallama, kai kuma ka kawo shaddodi da takalmi da envelope korayen nan ko kuma yawwa bugun Abuja a ciki, ka miƙa mishi. Haka yake sa tsammani ko? To idan ya tashi tafiya ya zo ya ce, "Mai gida, zan tafi," ka ce, "Allah ya kiyaye hanya," to sai ya zauna. Sai ya sake cewa, "Mai gida, zan tafi," ce, "Allah ya kiyaye hanya." In ya faɗi na uku ya ce, "Mai gida, zan tafi," ka ce, "Allah ya kiyaye hanya," sai ya ce, "To da Allah kajin nan da doyan nan idan dai ba a ci ba a fito min da su." Ka gane? Saboda daman dan ya ci riba ci. To sai a biya ni. Sai ya ce sai a biya ni. Ka gane? Mu'amala ce, zaman duniya ne. Amma ita sadaka in ka ba da ma ba a yadda ka ci ba. In ka ba da sadaka, haramun ne ka ci wani abu daga cikin sadakar. Idan ka kawo wa mutum sadakar, mu ɗauka ka kawo mishi sadakar kaza, sai ya yi farfesu, sai aka fito da shi kuma kana wajen, to ba dama ka ce in ji ko da daɗi. In dai sadaka ce, haramun ne ka ci. Ina fata an gane bambanci tsakanin sadaka da kyauta. To shi manzon Allah yana cin kyauta amma baya cin sadaka. Kun gane? Saboda me? Saboda idan ka bashi kyauta sai ya biya ka. Shi bai yadda ka bashi kyauta bai rama ba. In ka bashi kyautan ₦10,000, to sai ya yi ƙoƙari ya maka abun 100,000. Sallallahu alaihi wa sallama. Ka gane? Sai dai in abin ya gagare shi ya ta maka addu'a. To amma sadaka, kamar yadda na faɗa a baya, Allah ya sa mun dace. Liman amana.
Kan sadaka.
To.
Sai zan yi sadaka, na sa aka mun waina, aka yi waina a gida, za a kai sadaka. Sai zama da farko Abin nan kwanon farko sai aka zuba min guda huɗu da ɗan.
Ai bai kamata ka ci ba, in dai sadaka ce. In kai wainar sadaka, to duka za a fita da ita a bawa bayin Allah. In kana so ka ci waina a gidanka, to ka yi waina ta ci, amma ta sadaka ba taka ba ce. Na'am.
Alal misali, da azumi sai ana yin koko ana kaiwa. To da aka yi kokon nan sai aka ɗibi rabi haka.
A'a, barin gaya ma yadda za ka yi in kana so ka yi. Da azumi babu laifi, ko ba da azumi ba, kana so ka bayar da sadaka amma ka yi koko na gaba ɗaya da niyyar mudu ɗaya na gida, mudu 3 na sadaka. Amma don sauƙin kwaɓawa sai aka yi da gaba ɗaya. To wannan an ɗebi na gida ba laifi ba ne. Amma an yi na sadaka ne zalla wannan, to gaskiya ba ka ci. Allah ya sa mun dace. Liman, a mana addu'a. Yawa.
إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.